Filin Nishaɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu kuma naku, wato mai farin jini, mai suna Filin Nishadi, wanda ke zuwar muku a wannan tasha tamu ta talabijin da rediyo, wato Eagle 24. A yau ma insha Allah, kamar yadda aka saba, muna tare da yan uwa abokan aiki waɗanda tare da su ne insha Allah za mu kawo muku shirin ku ji shi yadda yake. A ɓangaren dama akwai
Hassan Safiyanu Malanjo.
To, Malam Hassan Safiyanu Malanja, sai kuma wa?
Bilkisu Yahaya Ibrahim.
To, sai kuma Malama Bilkisu. Insha Allah tare da su ne za mu kawo muku shirin ta wannan kafa tamu. Mu dan shakata da wannan. Shirin Filin Nishadi wato shiri ne kamar yadda kuka sani cewar wanda ke kawo muku labarurruka wato na ban dariya na kusa da kuma da ƙetare, duba da yadda lamari yake kasancewa. Lalle ita zuciya sai ana dan sama mata abin da za ta dan rinka amfanuwa da shi, tana da ƙara yaɗuwa, ko ba ka ba ne, wala san?
Ta riga dan lasawa ba.
Ba dalla.
Yawa shine.
To amma na ga kamar yau dai a cikin shirin namu kamar kowa yau ya zo da karfinsa.
A ƙwarai kuwa.
Ala akwai labarurruka kenan.
A sosai, labarin da za a bayar wannan zai nishaɗanta sosai.
To masha Allah, masha Allah.
Mala Adamu, ai wannan labarin da zan bayar, wato labari ne wanda aka yi shi a gaske.
Na'am. Eh, a gaske cikin. Na'am.
Yawwa, wato labari ne wanda akwai wani bawan Allah wanda ya kasance shi a yanayinsa ko da yaushe yana nuna cewa shi fa a rayuwarsa babu wani abu da zai bashi tsoro, bare ma haɗa masa wani magana ta
Wani kure mure ba wani kure mure.
To ina, ashe ba a nan gizo yake saƙa ba.
To.
Wata rana ana nan kawai yana cikin ɗakin matarsa cikin dare.
To, magidanci ne ma kenan.
Magidanci ne, bai san an yi baƙuwa a cikin gidan da yake ba. Kuma ai sanin wannan gida gida nasa ne. Su waɗanda suka yi wannan baƙuwar a gidan nan ainihin haya suke yi.
To, na'am.
To wata ran nan ya fito cikin dare kusan ƙarfe 3 na dare, yana saukowa daga kafar benensa, sai ya buɗe ban ɗaki sai ya shiga. Yana shiga da tsugunansa kawai bai gama abin da yake buƙata ba, dandanan sai aka Kwankwaso ƙofa kyan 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 kyan.
A daren?
A daren, wato sai shiru.
Yau.
Ah, To waye yake buga wannan abu?
Ita ina wannan abin ya fara ne?
Sai sake ji an ƙara kwan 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 can ƙarshe sai ce ita maza. Sai ce wai waye yake buga ƙofar nan ne?
Yawwa.
Ai daga faɗa wannan sai ji an ce ni ce, ni ce. Ke cewa?
Ke cewa?
Ni ce keku, keku, keku. To shi kuma ya san ba ya ba Kuma bai taba jin wannan sunan ba.
Ya san ba wanda ba kuma.
To fa sai tsuma ta kama shi. Sai ya ji an ƙara kwankwasa kwankwan, wai ba za ka buɗe ba ne? Zan turo in shigo. Ai dama ba nan kawai akwai wani indararo a cikin banɗaki na makotansa.
Na makota.
Ƙasa ƙasa da shi.
Ka san kuma da yake mu irin wannan bayin namu na abin nan. A buɗe yake.
Ƙwarai kuwa.
A sama.
To saboda haka sai ya miƙa hannunsa da ya ji lalle ya kama indararo.
Ya kama indararo.
Kuma ga kafarsa ta kai kan taga.
To indararo na ƙarfe ne.
Na ƙarfe ne.
To.
Ai da ya kama shi, bai ma san ina ya riƙe ba, ashe tsinin ga bakin ya kama. Yana kama yana jin jini yana malalowa ta jikin hannunsa. Yana biyowa, amma duk da haka ga kiba a lokacin malam sai da ya haura gurin nan. Da ya haura gurin nan sai ya bi kan soro yi wancan gida makotansa. Yana zuwa wannan gida kawai sai ya ga hangima ta gidan. Dama tana sai da koko.
Eh, ka san irin kuma tsofaffin nan ai cikin dare suke tashi.
Suke tashi su aiki.
Su gama aikinsu ba.
Ƙwarai kuwa, kawai yana zuwa sai ta gan shi, tana daga kai ta gaishe ta ce inna lillahi Lafiya?
wa inna ilaihi raji'un.
Waye wannan? Sai ce ai ni ne. Kai ne waye? Ya faɗi sunansa.
To.
Yana faɗar sunansa sai ce lafiya? Me ya faru? Ya ce ai ina ban ɗaki sai na ji wata mata ta ce min wai in buɗe ƙofa. Na ce ba zan buɗe ba, ta ce za ta bullo ta faɗo. Yana jin shi kuma sai ya ce to wace ce ke? Sai ce ta yi ai ni ce keku.
Ni ce keku.
Keku, eh. To kuma muryar da ya ji sai ya ji muryar da bai taba ji ba.
Subhanallah.
Kuma ga suna yayi kamar ba irin na
Ba irin na mutane ba.
To.
To muryar ma fa da ya ji an ce keku. Shi ne sai ya haure.
Ya tsallake.
Yana haura, sai ce ta yi Teku kuma.
Eh, keku ita ma yana sabon labari ai.
Kuma aljanar teku ce ta zo mana unguwar har ta shigo gidanka. To sai jikinsa ya hau tsuma. To daman daga katangar zuwa soran ƙasa ba nisa, ya zo dab Yana faɗowa can daga ƙarshe kawai sai ya ji jikokin matan nan sun fito suna, "A ke ku me kike a nan?"
dab. Ke ku kike a nan?
Gudawa ce ta kama ni, ina so in shiga nan ciki kuma ya kashe da. To shi ne daga baya ya fusata, ya haura ya ya je yana zuwa ya ce da ke ji kawai.
Ya koma, Da ke ce, To da ba
Kika wani tsorata mu. Ni ba zan yarda da irin wannan ba, ya faɗa.
Kunya kenan.
Shi wannan wato yana ta kuzin cewa shi jarumi ne.
Eh, gashi
To kuma gashi ba cikin gidansa ba riga an cin masa.
ai shi ne Kaga da a cikin gidan nasa, gidansa ne ba a dawa ba.
To, kaga maza sai a ce wani abu ne.
da sai ta maza. To amma ga yaran din ma an kore shi.
To amma fa akwai irin su da yawa fa.
A lalle kam.
Akwai irin su da yawa fa.
Kwarai kuwa.
Yawa ba dai suna kama suna ba ne.
Akwai ƴan
Eh, ba sai na kama suna ba.
To ko daga hannun dama ne.
A Ni dai ban ce komai ba.
To shikenan.
To masu kallon mu da sauran mu, fatan dai kuna jin daɗin yadda ke kasancewa a cikin wannan shiri namu kuma naku, wato Filin Nishaɗi. To masu kallon mu sauran mu, duka duka nan za mu jalin za mu shirin, ba dan mun riga mun so ba, sai dan lokaci ya riga ya yi mana halinsa. Za ku iya bibiyar mu ta shafukan mu na sada zumunta kamar ta shafin YouTube wato Eagle 24, sai kuma Instagram Eagle 24 TV, sai kuma shafinmu na Twitter Eagle 24 TV, sai TikTok Eagle 24 TV NG, sannan sai kuma shafinmu na Facebook wato Eagle TV a Radio. Wannan WhatsApp ne ko?
WhatsApp.
Yawwa, sai kuma shafinmu wato na sada zumunta wato na zamani wannan ya fi kusa da mu da ku duka, wato shine na WhatsApp, don bayyana ra'ayoyinku a cikin wato wannan shirin namu da muke gabatarwa wato na Filin Nishadi. Za a iya samun mu a lamba kamar haka: 09012549326. A madadin wato yan uwa abokan aiki wanda muka kawo muku shirin tare da su, Malam Hassan Safiyanu Malanjo, sai kuma wato Bilkisu Yahaya Ibrahim.
Assalamu alaikum.
Sai kuma wannan ita ce mana shirin a na'ura, wato kuka ji shirin gaɗo zo kunnen ku, wato Barhama Balarabe, sai kuma mai gayya mai aiki wato shugaban shirin gaba ɗaya wato Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai kuma ni Adam Ɗayar Indabo da na ja ragamar akalan shirin na gabatar na shirya nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani lokaci.